Nasara ta zo. Wal fath, an yi fatahin Makka. Yau Ka'aba tana ƙarƙashin masu ita. Ka'aba ta koma hannun masu bautan Allah. Wa ra'aitan nasa, kaga mutane yadkhuluna fi dinillahi afwaja, suna shiga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala jama'a jama'a. To kaga idan nasara ta samu sai bautan Allah, ba za a ce in an ci nasara sai a fara naɗe-naɗen mulki ba. An samu masallaci sai naɗe-naɗen mulki. An samu makaranta sai naɗe-naɗen mulki, daga nan ko za a fara faɗa. A lokacin za a fara bauta ka tahuikan. Tun da duniya a hanya muke, kun fi duniya ka annaka gari au abiru sabi. Saboda haka nan in aka ce maka an samu nasara, mutane sun gane addini, alaman an gane addini za a fara nunka ibada. Saɓanin karatun tsari. Wallahi ku masu karatun irin tsari na wancan aji, Allah ji kamar nasu nake ce musu karatun tsaye, karatu mara albarka. Mutum na kai ƙarshen shekara yana zama shaiɗani, yana zama fitinanne, illa man rahimahumullahu. Sai wanda suka zauna a gaban iyayensu, suka zauna a gaban malamansu suka ilimi, su ne wanda suna daɗa karatu, suna daɗa bautan Allah. Da yana zuwa karatu, yana zuwa masallaci, ana halka da shi, ana yana ƙoƙari, yana sadda wata, yana kai wani mataki shi kenan ya koma gefe, shi ma so ike ya ba shi gida a bayan gari. Ya dinga shigo gari ya yi musu lacca. A tara masa jama'a ya yi musu samina. In ya karantar da malami 1,000, ya karantar da miliyan. Sha Allah. Ya karantar da miliyan. Ka zo ka yi musu karatu. Zai iya dunkule karatun shekara 4 ya musu shi a kwana 4. Saboda shi professional ne. Bisa lizzalimi na badala. Nan lokacin za a fara ninka bautan Allah, tun da dama fitintino sun kau, menene sun kau, an samu aminci, an samu mutane sun gane, sai karantar da jama'a, sai bautan Allah, sai da'a ga Allah, ba mukamai ba. Ba tuna ina za a samu kuɗi ba, ba tuna yadda za a kai abun nan kaza ba, damarka menene ɗinka ka isar da addinin Allah shine damarka. Amma ba abun da za ka ci ba, ba rigar da za ka sha ba, kana tunanin kana neman alkausar. Wanda ke neman alkausar mai kai shi da duniya? Baka ga sahabbai ba da dama. Alhamdulillah mun karanta akwai wanda ke ta gindin bishiya ta ishe shi. Salmanul Farisi. Sha ce shi gindin bishiya ta ishe shi. Lokacin da an je Kufa, an ba shi shugabancin Kufa, gwamnan Kufa aka tura shi, ce to yanzu gindin wani durumi ya samu, in mun kira shi durumi ko wani gamji, in mun kira shi gamji mujazi, ce nan ya ishe shi, zai masa maganin ruwan sama, ga dokinsa na yaƙi, ga wurin kwanciyarsa, ga wurin baccinsa. Da kyar aka yi masa ɗakin da zai kwana sai da hikima. Aka samu wani injiniya haziki. Ice kakka damu, za a yi maka ɗaki na daban. Ice to ya ɗakin yake? Ice in ka miƙe za ka hanka zai taɓa sama. Idan ka kwanta ba za ka miƙe ƙafa ba. Ice eh, to yi min irin wannan. A yanzu sai a ce irin ɗakin mai gadi. Mai gadi ma ba na ko'ina ba. Ɗakin mai gadi ne za a masa daidai shi kaman faɗin nan wurin saboda kan yi bacci. Ga ɗan wundonsa nan, ga ɗan wundonsa nan. Zai iya yin ƙiyamun laili a cikin yana so. Sai dai biyu babu ƙarshen ta ci azabar duniya ce ta lahira. Ya ce irin wannan ɗakin za a yi masa. Ya ce to aji. Salmanul Farisi ga tuna shi ne mutumin da a ainihin yana duba lafiyar gari da kansa, ba jami'ai ya sa ba, akwai jami'an ba babu ba. Wani mutum ya kawo kaya ya gan shi a kan hanya, ya ce kai zo nan, ɗauki kayan nan kai min kasuwa. Shi yana ga ɗan dako ne, yana neman dako, ga dako ya samu. Ya gaji, ya ce ɗauki kayan nan kai min kasuwa, ya ce to.
Kama min. Aka kama aka ɗora masa kaya. Mai kuɗi ya wuce gaba kada ya wuce gudun masa da kaya, dinga biyo ni. Yana tafiya a gari sai ya ji ana gaishe shi gaisuwan gwamna. Assalamu alaika ya amiral mu'minin. Ya amsa. Ya yi gaba ya ji ana faɗin haka. Kai sai ga wasu mutane suka ga kayan nan na cinsa suka taso suka ce, amiral mu'minin, ka kawo ɗaukan maka wannan. Ya ce a'a, wannan ne ya ɗora min, zan kai masa rumfa. Ku tafi ku bani wuri. Yanzu kai yaya kai mai ɗinkin wata guda? Duk shi ma musuluncin ne. Ɗinkin wata guda in ya fara sa kaya sai ya yi wata bai maimaita kaya ba. Wai shi ma musulunci ne. Ƙugunanka sun kai 30, riga ta kai 30. To ai takalmi ma ya kai 30, ƙarshe agogo ma ya kai 30. Duk shi ma musuluncin ne. Sannan kuma ga daga cikin ɗalibanka wasu na mutuwa da yunwa. Ga wurin addinin ma kuna yin maneji a komai. Amma kuma kai kayi ɗinkin irin wannan ɗinkin kuma da'i ne mina du'atu. Kai, a dai nemi da'in nan naka. Kila irin mutanen aisanta ne ko masu cewa yanzu ba a cewa kafiri kafiri, ire irinsu. Shi ma duk wannan musulunci ne, yanzu ba za ka ji kunya Allah ba ka ce wannan musulunci ne. Ka fasan ga yadda sahabban manzon Allah suka mutu. Ka fasan ga yadda manzon Allah ya mutu, ballantana ka ce kai baka koyi da sahabbai, da annabi kake koyi, to ga yadda ya mutu shi ma. Kaga arne na gudun duniya, kai baka gudun duniya. Arne mai suna arne yana taka tsantsan da duniya, yana kula da addininsa. Kai da kake da gaskiya kake sa ran zaka sa kausar, kaga irin abin da kake, kuma baka ji kunya ba ka ce wa mutane addini kake. Wannan abun sunna ne, wanda bai yi haka ba ya zakalkale, wai har sunna ne. To wace irin sunna? Amma ta shaidan ko? Saboda haka nan idan aka samu nasara ba za a fara ci ba. Ta bakin wasu sun samu mulki aka dinga can mu ma zamanin mu yayi. Musulunci mu ma zamanin mu yayi. An fara ba mu kwamishina. An fara ba mu shugabannin kaza. Zamanin mu yi badalan dama ta samu ko tsaya ko karantar da bayin Allah. A jihar nan taku da aka ce musulunci za a yi, kun isa ku karantar da Najeriya gaba ɗaya. Sunan manzon Allah. A lokacin kawai kowa na shi gine ba. Fasabbih bihamdi rabbika. Kayi tasbihi, ka dinga haɗawa da godiya ga Ubangijinka. Wastaghfirhu, ka nemi Allah gafara. Ka duba fa, annabi fa bai da laifi. In ma akwai an ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Amma ga irin ibadar da yake yi, to yaya mutum da bai san inda matsayinsa yake ba? Amma shi ma aikinsa tasbihi, godiya ga Allah, istighfari, subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Haka yake ta tayi a ruku'u da sujada duk lokacin haka ya canza. Har matarsa take cewa wai na ji ka canza wasu kalmomi kwanan nan, su kake a ruku'u, su kake a sujada, menene ya faru? Yace alama aka sami in na ganta dinga haka. Alama ce aka sami, an ce in na ga haka in ci gaba da haka. Alama ce ta mutuwa. Tunda jakada ya isar da kaya, al'umma sun karɓi addini, ai sai ya huta. Ba ran nan muna maganar mutuwansa ba. Aka ce mala'i Jibrilu zai ce to lokaci na zo na ƙarshe mu yi ban kwana. Gani na tafiya da mala'ikan mutuwa. Ya yi sallama mala'ikan mutuwa yake ce masa ainihin Allah ya aiko ni ya ce in maka ɗa'a. Abin da kake so shi za a yi. Ice a ainihin annabi ce masa ɗa'a maka ɗa'a in ji Ubangiji na. Mala'ika Jibril ce kai maza ka zaɓi mutuwa. Ba wurin zaɓi ne ba, kakka zaɓi a ƙara ma kwana ɗaya, Allah na ɗaukin ganinka. Zaɓi mutuwa.
Sai kenan ce shi kenan yi abin da ya kawo ka. Saboda haka na amma ga yadda rayu tasbihi, ainihin godiya ga Allah, neman gafara. Ku duba yadda muka mayar da majalisun malam abu na ɗin musurutu hira. Za ka iya tashi ka tafi shagunan mutane, ba ka saye ba ka sayarwa, a da kai a zaune auren me kuke yi? Ka je ka sayo ba laifi ne ba, ka sayo abin da za ka sayo, amma ba ka zauna a hira da su ba. Kana ɗalibin ilimi.
Sau.
Na.
Karamkallahu, kaman wannan koyi da sahabbai da zuhudun nan, to musamman ustazai yanzu da ɗaliban ilimi sai su kawo maka ayoyin nan, ya ayyuhal ladzina amanu khuzu zinatakum,
Inda kulle masjidin, to me ma'ananta?
kuma can su ce man
Na ji wai mai khususi kai yanzu a wurinka me ma'ananta? Khususi na ta kuma inda kulle masjidin, me ma'ananta?
To ai ni yanda na fahimta,
Eh.
a duk ku yi kwalliyan ku duk inda wani masallaci, duk masallacin da za ku.
Ku sa sutura ta musulunci.
Eh.
Kaga an ce ai ku yi sutura, kada ku yi almubazzaranci. To ai shikenan, ga abin da ayan take nufi. Ku sa kaya, baka ga a wancan lokacin ba ana ɗawafi da tsirara asalin ma ayan. Da in mutum ya je zai yi ɗawafi, ba zai yi ɗawafi ba sai da kaya na halal. In bai da kaya na halal sai ya cire wannan kayan ya ajiye, yi ɗawafi tsirara saboda girmama ɗakin Allah. Aka ce a kowa ya sa kaya wurin ɗawafinsa. Shine hujjan ɗinkin wata guda. Ku ji tsoron Allah.
Kul man harrama zinatallahi.
Shi ɗin ai wa ce haram ne? An ce haram ne, an ce a sa kaya. Amma da aka ce haram ba an ce kulu wa sharabu wala tusrifu ba. Ku yi tufa, kada ku yi almubazzaranci. Innal mubazzirina shi kuma fa. Ikhwanu man? To innahu kana tawwaba. Allah ya kasance mai yawan karɓan tuba. Tun aya ta 1 zuwa ta 3, dama guda uku ce. Fi hadhihi sura al-karima, a wannan sura mai albarka, bisharatun wa amrun li rasulihi inda husuliha. Ya dai kada da ka ta kai mu lalace, ba da ka zai koma baya. To shi yanzu kana nufin ka ce Umaru bai san ku zo zinata kuma kai ne za ka yi? To ai ba kai ka faɗi maganan ba. Ba dan dai na san ka ba yau. Da na mai da karatu a kanka. To na san ka. Kenan a ce annabi bai san ma'ananta ba, yau kuka san fasararta. Kenan kana nufin ka ce Salmanul Farisi da ya zauna gaban annabi shekara 10, ainihin shi bai san ma'ananta ba, kai ne yanzu ka san ma'ananta, ko kunya ba za ka ji ba? A Umar da yake tafiya da riga mai faci, shin yanzu kana son shi harrama zinatallahi? Har ya kamata ka ji kunyan Allah. Ko kunya ya kamata ka ji kunyan yanka ƙarya haka. Amma ka ce ka fito fili ka ce Umar bai fahimta ba, ka fahimta, ai daga nan ka fi ƙarfin mu. Sha lamarinka ya tsallake mu, yanzu je kai naka. Sai mu ce ma tashi ka fita. Iliminka ya fi na Umaru, iliminka ya fi na Abubakar, iliminka ya fi na annabi da aka saukan masa da ayan. Ka san ka ce iliminka ya fi na annabi wanda aka saukar masa da ayan, annabi ma bai fahimci ayan ba, an saukan masa da Ƙur'ani amma shi bai fahimci Ƙur'ani ba, kai ko yanzu kana mutane bayanin hakika. Shi ce ya kamata ka ji kunya. Ko tattauna wannan magana a zuciya, in ka ji mutum na wannan magana sai ka bar wurin. In a masallacinsa kake ka fice, in ku limamin ku ne ku cire shi. Saboda haka nan a cikin wannan sura mai albarka bishara ga annabi kenan. Wa amrun li rasulihi, da umarni wa manzonsa inda husuliha.
Wa ishara da nuni wa tanbihun ala ma yutarattabu ala zalika, abunda zai biyo wannan. Fal bisharatu hiya al bisharatu bi nasrillahi li rasulihi. Bishara nasaran Allah Tabaraka wa ta'ala ga manzonsa. Cewar addini zai karɓu, ya ma karɓu. Wanda annabi bai fita duniyan nan ba sai da ya mallaki faɗin ƙasa miliyan kilomita 1,300,000. Ƙasar Laraba gaba ɗaya ɗin keta. Sahabbansa da suka zauna suka yi karatu a gabansa ba su ƙare ba a duniya sai da addini ya je mahudan rana, ya je mafaɗa rana. Tun da dama iya inda an nuna masa gabas ne da yamma, ya ce addini sai ya nuna masa inda aka je ɗin. Don haka kaga gabar da yamma ya fi faɗi. Duniyar dai sai da suka karɓe mulkin duniya, ko da ba a musulunta ba duka, to an sun karɓe mulkin duniya, suke da ƙarfi a duniya. Tun daga me take da suna Fargana, addini ya wuce Gana. Sahabbansa ba su bar duniya ba, wanda suka zauna a gaban manzon Allah ba su bar duniya ba sai da musulunci daga gabas ya kai bangon yamma. Ka kenan addini ya yi nasara. Wa fatahahu Makka, wa fatahuhu Makka, kuma zai fatahin Makka. Makkan nan da aka fitar da shi za a dawo masa da ita. Wa dukhulun nasi fi dinillahi afwaja. Bihaythu yakunu kathirun minhum, inda da damansu, kathiran minhum min ahlihi wa ansarihi, daga iyalan gidansa masu taimakonsa, ba da an Kano min ada'i. Makka, 'yan Makka nan suka zama masu taimakon addini, da suna cikin maƙiyansa. Ka dubi abin da Abu Jahal ya mutu, amma ɗansa da ainihin ya musulunta har ya daina zama a gari. Yace shi yanzu ya sallame zama a gari, ya koma jihadi kawai, ba zai zauna a gari ba. Kuma in Allah yadda sai ya yi shahada, kuma ya shahada. Ikrimatu bin Abi Jahal. Gari ba in aka dawo daga yaƙi daga gari, sai dai ya tsaya daga ban gari, yanki gari, ya bi sauran dakarunsa su kewaye gari, yana jiran umarni yanzu ina za a tura shi. Ya riga ya ba da rayuwarsa, ba ritaya ba kaza, shi kawai sai ya mutu a wurin yaƙi. Wa kada waqa hadha al-mubashshar bihi, wannan bishara da aka yi masa ya auku. Wa amma al-amru ba'da husulin nasr wal fatahi, amma al'amarin bayan an samu nasara, an samu fatahi. Fa amara Allah, tunda can an ce ba bishara ba ko wa amrun. To wannan umarni bayan waccan bishara, fa amara Allah rasulahu an yashkurahu. Nan Allah ya umurci manzonsa ya ci gaba da godiya gare shi. Kasan godiya. Kullum ana kiran godiya ita ce ka yadda ni'iman daga Allah take. Ka gode wa Allah da bakinka. Ka ɗauki wannan ni'ima ka maida ita ga Allah. Shine shukuru. Ala zalika. Wa yusabbihu bihamdihi wa yastaghfiruhu. Wa amma al-ishara, dama ya ce bishara wa amru wa ishara. Ina ishara take? Yace wa amma al-ishara fa inna fi dhalika isharatain. Akwai nuni biyu. Isharatun anna nasara yastamirru lid-dini wa yazdadu inda husuli tasbihi bihamdillahi wa istighfarihi min rasulihi. Wannan ishara da aka ma annan nasara yastamirru zai ci gaba ga addini. Kuma wa yazdadu, nasara za ta dinga karuwa inda husuli tasbihi, idan ana tasbihi da godewa Allah da istighfari daga manzon Allah. Haka addini zai ci gaba da faɗaɗa yanzu. Allah kawai ya ɗauki aikin ma cusa addini a cikin zukatan mutane. Haka ake tasowa tawaga tawaga, ƙasa ƙasa. Fa inna hadha min ash-shukri. Wallahu yaqulu la in shakartum la azidannakum.
In kuka gode, Allah zai kara maku. Shi isa jama'a mu gode wa Allah. Allah ya kara mana. Allah ya ba mu wurin bautan Allah, ya wadata mu ruwa, ba ma tsoron ruwa, iska ba ta dame, sanyi ba musamman ana sanyi ba. In za mu zauna mu yi bautan Allah zuwa 12, ba mai ce mana uffan ko mun dame shi ko mun yi menene. Lausafika ce to mun mai da ita ma iyakacin masallaci. Na ciki ne kawai muke buƙata, ba ruwanmu da na waje. Wa kada wujida zalika fi zamanin khulafa. An samu wannan a lokacin halifofi ar-rashidi wa ba'dahum, da bayan su, fi hadhihi al-umma. Wato lam yazal nasarul Islami mustamirran, ci nasarar musulunci bai gushe ba, hatta wasala al-islamu ila ma lam yasil ilaihi dinun min al-adayani. Sai da musulunci ya kai inda addini bai kai ba. Lam yasil ilaihi dinun, wani addini bai kai wurin ba, min al-adayani. Musulunci sai da mamaye wurin, don shi daban ne. Wa dakhala fihi man lam yadkhul fi ghairihi. Aka shigo cikin addini, masu bautan gumaka suka shigo addini wanda ba su shiga wani addinin ba. Ai isa kaga ainihin kiristoci suke haƙan musulmai, suke haƙe da su. Shi musulunci da kansa yake yaɗuwa. Hatta hadatha min al'umma, haka ake zaune, musulunci na tafiya na tafiya. Me ya same mu muka zama haka? Hatta hadatha min al'ummati man min mukhalafati amrillahi ma hadasa. Hatta hadatha min mukhalafati amrillahi, na saba umarnin Allah, ma hadasa, abin da ya auku, min al'ummati, ga al'umma. Shikenan addini koma baya. Canza wannan tsarin, muka canza kaya ya koma irin kaya, muka yi irin fahimtar dan uwanmu. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Don haka ku yi ɗinki duk wata, ku yi ɗinkin shekara. Muka canza, muka koma. To ka duba da aka koma ɗinkin, ina muka koma? Baya muka koma. Ai mutanen ka ya kamata ka tambaye su lokacin da Umar ya je Sham, ya aka yi? Lokacin an yi yaƙi, an fafata, an kewaye Baitul Muqaddas, dakaru suna son su haura. Kiristocin ciki suka ce, masu ciki suka ce a so za su yi sulhu. Aka ce to a yi sulhu, suka ce ba za mu yi sulhu ba da shugabanmu. Su kuma maimakon dakarun musulunci za su iya fasa garin, suka ce maimakon a zubar da jini, ka a zubar da jini, a nemo shugaban namu. Suka naɗa wani, suka ce ba shi ne ba. Ƙarshen ta tafiya ta ga Umar radiyallahu anhu. Ya shigo ya taho, yana tafiya a kan raƙuminsa, idan zai ƙetare ruwa sai ya sa takalminsa ɗaya a nan, ɗaya a nan, ya ja akala ya tsallake. Bai da ADC, bai da dogari, bai da kaza, haka yake tafiya shi kadai. Duk sauran mutane da aka ga ya shiga ruwa ya binne, Abu Ubaida ya ce kai, wallah ka aikata wani abu. Ban so, ba na son yan garin nan su ganka, yan garin nan kuma ana fama ana tinkaho da kaya, kai kuma ka zo mana haka. Sai ce kai ne mai faɗin irin wannan magana? Inda wani faɗi wannan magana da na ƙirga shi daga cikin musiba. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Famahama ibtagaina al-izza bighairi ma a'azzana Allahu azallana Allah. Mu jama'a ne Allah ya ɗaukaka mu ne da addinin mu da tasbihin mu da kaza ya ɗaukaka mu. Idan muka nemi ƙarfin musulunci ba da abin da Allah ya ɗaga mu ba, Allah zai kaskanta mu. Sai gashi kuwa sun koma ɗinki, sun koma cin abinci, an koma aure, an koma sa kaya, an koma gasan gida, an koma gasan mota, an koma gasan kaza, muka kuma kaskanta. Masallatai sun kaskanta, an yi baya da su, amma kuma kaskancin da ya tashi sai dira a kanmu. Masu ba da tarihi suna cewa kayan da ya sa gyauto ne da mayafi yana da faci 21. Ba kuɗi ne ba a da su ba, a zamanin Umaru aka fara bayar da badalu taqa'ud.
Don ya za ku kira shi bayan in mutum ya aiki ya gama a dinga bashi. Na ruwan fanshaniya. A zamanin Umar aka fara. Lokacin Turan Ingila ba su san shi ba. Ya je wani wuri ya ga wani Bayahude na bara. Ya ce kai, ba an hana bara ba, mai isa kake bara? Ya ce ai harajin da aka ce a biya ne, jizya ne da aka ɗora min nake ɗan nema, ni yanzu ba ni da ƙarfi. Ya ce ka amma kuwa ba kyauta ba. A cikin ƙuruciyarka kana yaro kuma yanzu ka dinga biyan kuɗi. Ka je gidan sarkin musulmi. Sai ce zan ce ka je, ba komai ina wurin. Ya je daga nan ya ba da umarni duk wani dottijo da ƙarfinsa ya ƙara a dinga ba su, sawa'un ya yi aikin gwamnati bai yi aikin gwamnati ba, a ba shi abin da zai ci. Ba zai yiwu ba lokacin yana yaro an ci ƙarfinsa kuma sannan yanzu a ce ya tsofa kuma a manta da shi. Dole a ba shi abin da zai ci. Amma shi kuma mai gidan yana sake da mayafi da wane ne da mai yake da suna fashi guda 21. Jinjiri idan aka haifa da aka gano mata na yaye jirajirai tun kafin ainihin su girma, sai aka ce au saboda kuɗi ne. To ba komai, duk wacce ta haihu za a ba shi kusan da muka yi kiyasin kuɗin a wancan lokacin wajen 100,000, miliyan 3. Miliyan 3. Wajen miliyan 3 abin da ake ba jinjirin aka haife shi. Irin wancan jinjirin da aka zo da shi. Miliyan 3 ake ba shi uwarsa ta shayar da shi. Amma shi kuma ogan yana tafiya da kaya mai faci. Ina ku zo zinatakum? Man harrama zinatan lahi. Inda ka sani da baka yi tambayan nan ba. Ina ma ko ya san ka yadda na san ka. Man harrama zinatan lahi. To, saboda haka ne ku kwashe duke jama'a ku yi ta ɗinki. Saboda haka nan haka ya je suna ganinsa suka ce shi ne shi ne. Suka gan shi da wannan ka suka ce shi ne. Ko Hurmuza na babban gwamnan Farisa da mayaka suka cafke shi, ya ci amana, ya ci amana, ya ci amana, suka ce na yau ka shiga hannu, dole za mu damƙa ka a hannun shugabanmu idan da tsaka ko ima abin da zai ma kai ne macin amanan nan ba za mu damƙa ka da ranka ne a hannun Umaru. Aka zo da shi, aka zo ana neman ina ne gidan halifa. Aka yaga gidan burwatsai, bai jin larabci. Aka je masallaci ba gan shi ba. Yara ne akan titi ce kai me kuke nema ne? Suka ce muna neman halifa. Yace ga can ina bacci a bayan masallaci. Halifa ina bacci a bayan masallaci. Aka gan shi ina bacci, aka ce to yanzu ya ɗan rintsa, a bashi ya ɗan rintsa, bai kamata a tashe shi ba. Aka zazzauna sai yake tambaya, wannan ne annabin naku? Saboda shi ya san annabi ga halinsa mai gudun duniya, ce shi ne annabin naku? Aka ce a'a, shi ne shugaban mai ce ka amma ko wannan ma ya kamata a ce annabi ne. Tunda ya ga irin kuɗin da suke shigowa amma yana bacci ya yi matashin kai da sandar shi. Dakhala fihi. Saboda haka hatta hadatha min al-ummati min mukhalafati amrillahi ma hadasa. Faftulu nan aka samu jarrabawa, muka koma dukiya, aka koma abin da aka koma nan aka samu jarrabawa, aka faɗi, aka ɗasge ɗas kal. Ya tafarraqul kalima bi tafarruqil kalima, aka fara saɓani, sai ni kadai, wannan ma sai shi, wannan ma sai yara ƙanana, wai ba za ka iya ce musu ku haɗu ba su haɗu. Ku zauna ka ku haɗu. Mu ci gaba da cin azabar da muke ciki. Wata shattutil amri da rarrabuwar lamari. Fa hasala ma hasala. Wa ma hadha fali hadhihi al-umma wa hadha ad-din. Duk da haka wannan al'umma da wannan min rahmatillahi wa lutfihi ma la yakthuru bil bali aw yaduru fil khayali, ko ya sako cikin tunani.
Ammal isharatu thaniya, tunda ya ce ishara thani, ishara thani, ishara ta biyu, fahiya al isharatu ila anna ajala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qad qaruba wadana. Surar tana ba da ishara guda biyu. Ishara na farko ita ce waccan, ta biyu ishara ce zuwa ga lallai ajalin annabi tabbas yayi kusa, yayi dab. Wa wajhu dhalika, inda wannan sura ta nuna ajalin annabi, anna umrahu umrun fadilun, a rayuwarsa a rayuwa ce fiyayya. Aqsama Allahu bihi, Allah ya rantsa da shi da rayuwar annabi wa Amurka. Wa qad uhida anna al-umur al-fadila, an yi alƙawari, an masa alƙawari wasiya cewar al'amura fiyayyu tuhtamu bil istighfari, ana gama su da istighfari. Duk abu mai mahimmanci ana gama shi ne da istighfari. Duk abun da kaga an fara istighfari ya zo ƙarshe. Idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai me? Astaghfirullah. Kana zuwa masallaci ka da kai ji an fara astaghfirullah, ai ta ɓaci, an gama sallah. Idan kai aikin hajji ka gama, me kake cewa za ka fito Makka? At-ta'ibuna abiduna hamiduna, har zuwa ƙarshe. To saboda haka nan sai ga annabi a rayuwarsa an ce an ci nasara, an samu buɗe, fara istighfari da godewa Allah. A kenan kwana na ƙare, na gama aiki. Wannan ishara ne tun da aka ce fasabbe bihamdi rabbika wastaghfirhu, to rayuwarsa ta zo ƙarshe, ya gama aiki. Kasalati misali, wal hajji wa gairu zalika. Fa amara Allah li rasulihi, Allah ya yi umarni wa manzonsa bil hamdi wal istighfari aini fi hadhihi al hal. Wannan ko ba komai yana nuna lokacin da mutum kila har Allah ya sa rayuwarsa ta zo ƙarshe, ai ma da ya kama istighfari, ya kama tun da kai ba za a yi ma wahayi ba. Kaga shekaru sun kai, Allah ya ɗaga maka, ya baka duk abu da gaba, ka haura 60, ka haura 70, ko ka kai 60 zuwa 70, ai sai istighfari. A yanzu rayuwarka ka yawaita wannan istighfari, subhanallahi wa bihamdika astaghfirullah wa atubu ilayh, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh. Ba ga Bukhari ma da ya tashi gama har littafinsa da ya kawo wa'annan kalmomi na istighfari bai ƙara wani hadisi ba. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ka dinga, ka dinga, ka kwanta bacci a haka, ka tashi a haka, kana tafiya ba sai ka riƙe carbi ba, carbi zai ja mariya. Subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. In an ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam. Ya gajiya, lafiya, ka koma subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mutuwa kana jira duk abin da ake wa Allah kai, Allah ke wa mutane, amma masu shekaru ne duk abin da ake wa mutum, amma kai kuma duk abin da ake nema a gare ka ƙarshen ta ba kai na kirki ba. Mai ya rage? Sai tuba. Allah tuba nake, Allah tuba nake. Subhanallah wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wannan ishara ne ila anna ajalahu qad intaha. Fal yasta'idda wa yatahayya li liqa'i rabbih, ya shirya, yayi tanadi da saduwa da ubangijinsa. Ai kaga ana saduwa da Allah ne da tuba, ana saduwa Allah da daɗa tasbihi da ƙarawa. Wa yaktimu umrahu bi afdali ma yajiduhu, ya cika rayuwarsa da fiyayyen abun da yake samu sa salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kuma kada kai tunanin zaka daina aiki, annabi bai bar aiki ba, har ya mutu aiki yake. Akwai wanda tafiya zai tafiya kaga sallah nan ya daina zuwa sallah, yana ce ya ba da sallah ma gado. Aiki bai daina aiki ba, bai daina zuwa gona ba, bai daina fita yaƙi ba. Har yana ciyon mutuwa ya haɗa runduna za ta fita. Yana ciyon mutuwa.
Ana jira ya samu sauƙi ya yi ban kwana wa dakaru za su ta inda aka kashe masa wani sahabi. To Allah bai yarda ba. Sai dai ainihin Abubakar ya cika. Fakana sallallahu alaihi wasallama ya ta'awwalul Qur'an. Annabi na fassara Qur'ani wa yaqulu dhalika fi salatihi. Haka yake a sallarsa yakthuru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi biduni tamyizin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik. Allahumma ighfir li. Hakaza yaqulu. Naktafi bihadha. Na'am. Eh? Dan ɗaga murya ba na ji sosai. To ba an gama ba, an gama ai ba sai an gama tafsiri ba ana zuwa hutu ba. Ba za ku je hutu ba ko? To Allah da za a duba tafsirin da za a yi wanda kowa zai same shi, ba za mu sa littafin da ba a samu ba. Insha Allah.
Suratul karatun baya. Inda aka ce wal hasu ala fi'il ma'ruf.
Wal hasu
Ala fi'il ma'ruf.
ya kwaɗaitarwa kan aikata alheri.
Zuwa ƙarshe wa bi bazlil umuri.
Me?
Wa bi bazlil umuri.
Wa badalul ka da yadda kace alhasu wannan ma don ma zai samu ai wa badalul umuril khafifa, da bayar da abubuwa masu sauƙin bayarwa, bayar da aran alƙalami, aran diga, aran kwano. Ya kake haɗa fiska? Aran teburi. Za a cinye ma tebur ne? In za a je aiki baka samu zuwa ba, teburin ka je. Da wani zai je za a yi aiki, kwananka da kake ajiye ƙa'ida ne kowa kamar yadda aka ajiye a masallaci yana da abun nan guda uku. Dole in dai kai ɗan masallaci ne kana da kwano, kana da teburi, kana da garmakka, kana da fatanyarka, sai me? Diga. In ku baka da wa'annan kai ba cikakken ɗan masallaci ne ba. Ba kuma ya fi ka. In dai kai ɗan cikakken ɗan masallaci ne to kana da wa'annan. To shikenan za a je aiki. Kai ba za ka samu dama ba, shikenan sai ka ba da aikin me za a yi. Ka leƙa ka ga ƙasa ake kwasa sai kwano ko teburi. In ka ga to ga kwano ga teburi, kana iya ara wani teburi, amma ba ƙofan da ɗan gida. Shi ma je ɗauko nashi. Baƙinka abokai da suka zo abokan arziki, a ɗan uwana baka da abun nan, to ni yau aikin ɗaukan ƙasa kwano zan amfani da shi ga teburi, in ka gama ka bani. Wannan ka taimaka. Za a je gona akwai fatanya akwai menene, gasa ko wanda arzikinsa ya kai har ina daga tari. Wannan shi ne talakawa su riƙe abu guda biyar, amma mai arziki sosai akwai gatari, akwai magirbi. Duk ka haɗa ka zama cikakke sosai. Akwai magirbinka, akwai gatarinka, sassafe za a yi, akwai addakka. Wa'annan mustahabi ne, amma wancan wajibi ne, amma fa irin na masallaci. Ba wajibi ne da in ka mutu babu su za a yi ma azaba ba, kar ku je ku juya min magana. To kana iya ara irin wa'annan. In mutum zai je gona ya yi haka, ya hau mota an sako da shi. Me dalili? Hakan ƙasa za a baka da diga, baka da teburi, koma sauka ƙasa. Nan ba za ka ɓata mana mota ba. Shi ya aka koro ka ɗan uwana ce ba ni da wani, ce ga maki ɗauki ga teburi ni zan ɗauki diga. Ka taimaka masa. Amma baka da su. Guda nawa kake da shi? Sai ka ƙara tambaya.
Ina da
Ina ya ganta?
Yana da shi.
A'a, ka faɗi gaskiya, nan wurin faɗin gaskiya ne.
Yana da diga.
Diga kana da diga?
Yana da.
No, amma babu guda huɗu.
Yana da.
Kai a wannan ai mustahabi ne na wajibi tukuna. Duk ɗan masallaci na da waɗannan, kana jira me za a yi? Wanne aiki ne ya taso? Aiki kaza ya taso, to shikenan sai ka ɗauko. Wannan kowa da kowa, kowa zai iya sarrafa diga, kowa zai iya sarrafa garma, Kowa zai iya sarrafa fatanya, kowa zai iya sarrafa teburi, kowa za a iya zuba masa ƙasa ya ɗauka. To shi kenan sai ka ara. Ba za ka cutu ba. Ko suna karya diga su ka yi haƙuri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahman ar-rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.